Assalamu alaikum, barkan mu sake kasancewa cikin wannan channel mai albarka. Insha Allah a yau mun kawo muku wani babban abu ne mai matuƙar amfani, wanda ma dan uwa idan kana amfani da wannan babbar kasuwa ta Roqqu, kana zuwa kana siyayyan coins, bitcoins, Ethereum, sauran dai cryptocurrency, kana business ɗinka a ciki, ya kamata ka san wannan abu domin gudun samun matsala ka a zo wata rana kai. Duk da dai mun yi bayanin wannan abu a cikin bidiyon mu na baya, mun gaya muku yadda za ku saita wannan abu, amma shi sa muka ce in Allah yadda za mu muku bidiyo akan wannan matsalar kawai, wanda ya kamata kowa ya san wannan matsalar, wanda ma idan kana amfani da Roqqu ya kamata ka san wannan wace kalar matsala ce. So ba tare da bata muku lokaci ba, yanzu bara mu je sai mu nuna muku yadda za ka je ka saita wannan matsalar. Wannan matsalar ba kowace matsala bane. Kamar yadda kuka sani, kowace wallet da kuke gani ta cryptocurrency akwai iya limitin kuɗin da take ɗauka, wanda daga bisani akwai iya kuɗin da idan ka sa mata za ga kuɗin yayi deposit, amma za ga ba za ga shi ya buɗe maka ba a wajen da kake ganin kuɗin ka idan kai deposit ɗin kuɗi a ciki. Sakamakon akwai verify ɗin da ya kamata bayan ka bata verify na BVN. So idan kana so ka dinga sa manyan manyan kuɗi a ciki ne, so ya kamata ka ƙara, akwai kuɗin da akwai verify ɗin da ya kamata ka je ka ƙara bata, wanda za ka ƙara ma wallet ɗin ƙarfi da wasu abubuwa masu matuƙar amfani. So yanzu bara mu je mu shiga sai na nuna muku wannan wata matsala ce, sannan kuma ga wannan matsalan ta ake fuskantar ta. So kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan mun buɗe fuskan wayar mu. Yanzu bara mu je mu shiga cikin babbar kasuwar mu ta Roqqu. So kamar yadda kuke gani, ga babbar kasuwar mu nan ta Roqqu, mun buɗe ta. So za mu ɗan jira ta buɗe. So kun ga yanzu gashi nan kasuwar mu ta buɗe mana. Idan kuka zo da kanan za ku gano ne da aka sa pending deposit, za ku ga 35,000. To wannan kuɗin yana matsayin pending kenan, wato wannan kuɗin mun tura shi ne a ciki sakamakon ban bata wannan verifying din ba na national ID card ko voters card ko international passport ko driving license. Dole a ciki ya kamata ka yi amfani da guda ɗaya. Sakamakon ban bata wannan ba, shi sa da muka yi deposit ɗin kuɗin nan, saboda mun riga mun kai iya limit ɗin kuɗin mu da Roqqu suka ba mu dama mu sa a ciki. To sai da mun ƙara bata verify shi ne su kuma ƙara mana wasu kuɗaɗe wanda za mu iya samun miliyan ne a ciki. So kun ga yanzu nan za ku ga gashi inda aka sa pending ɗin nan. So wajen pending ɗin nan gashi nan pending deposit. To wannan kuɗin jiya ne aka yi deposit ɗin shi a cikin 35,000. So saboda mun yi deposit ɗin shi, saboda ba mu riga mun yi wannan gyaran ba, shi sa ko ga kuɗin gashi ya tsaya, bai riga ya je can sama ba. So yanzu dole sai an je an gyara wannan matsalar, sannan kuɗin ma zai koma can sama inda ko ga 1000 ɗin can. So shine kuɗin zai koma, daga nan ne kuma zai koma za ka iya sayan duk wani abu da za ka yi a cikin kasuwar ka ta Roqqu. So kamar yadda kuke gani yanzu bara mu ɗan yi back. So kun ga kasuwar nan ta Roqqu. So idan kana so gyara wannan matsalar, so kai tsaye zaka zo nan ƙasa wajen setting ɗin nan, gashi nan kamar yadda kuke gani mun zagaye muku. So zaka danna wajen setting. So idan ka danna wajen setting, sai ka zo wannan zaɓin, zaka zo wannan zaɓin, gashi nan shine na kusa da ƙarshe. Gashi nan za ku ga an rubuta verification. So kawai kai tsaye zaka zo ka danna inda aka sa verification. So gashi nan za ku ga account limit ma. So wannan dama idan ka je ka verify na BVN, so daman direct ma akana a lokacin kana yi zai baka dama idan ka kai wannan abu a lokacin, domin direct ma kana verify na BVN zai nuna maka iya kuɗin da zaka iya sa a ciki. Shine za ga ya sa maka 500,000, iya limit ɗin kuɗin da zaka iya sa a cikin Roqqu. Idan ka verify na BVN shine zai ce ma zaka iya sa 500,000. So idan kuma zai baka dama, zai ce idan kana so ƙara sa wasu manyan kuɗaɗe, za ka ƙara zuwa ka verify na identity ɗinka. So mu yanzu za mu nuna muku ne bayan yanzu kamar yadda kuke gani, idan ka shiga wurin verification nan, so zaran ka shiga shi zai buɗe maka idan ka riga ka yi na BVN. Idan kuma na baka sa BVN ba, zai buɗe maka wurin da ka sa BVN ne, sai ka fara sa BVN sannan zai buɗe maka. Amma mu yanzu daman direct tun can mun riga mun sa BVN domin ma muna amfani da kasuwar mu. So kawai zaka zo nan sai ka danna wajen green ɗin nan. Idan ka danna da kanan sama za ga inda ya ce ma select document. So zaka danna inda ya sa ma select document ɗin nan. So idan ka danna za ga gashi ya baka zaɓi guda huɗu: driving license, voters card da national ID card, sai international passport. So zaka zaɓa guda ɗaya wanda kake da shi. Na san dai dole idan baka da voters card, so kana da national ID card. Idan baka da national ID card, kila kana da international passport, kana fita ƙasashe, ko kuma kana da driving license. Na san dole a cikin nan kana da guda ɗaya. So mu yanzu misali a ce za mu yi amfani da wannan na huɗu ne, gashi nan kuna gani, national ID card. So kawai da mu danna kan national ID card. Dan muka danna, gashi nan daga nan sama ma za ku gashi na nuna mana national ID card. So idan ka danna, so sai ka zo nan, ga nan wajen, ga inda aka rubuta front. So yana nufin front camera kenan, yana nufin za ka fara ɗaukan hoton ID card ɗinka gaba kenan. Ƙasa kuma gashin da ga back. So shi kuma za ka ɗauka bayan ID card ɗinka wanda kake da shi, kowanne ne. Mu tun da mun sa national ID card za mu ɗauka. Mu yanzu bara mu je mu ɗauko hoton namu. So kawai kai tsaye za ka danna nan wajen ne na farkon nan inda ya sama front ɗin nan. So kai tsaye kawai za ka danna wajen, gashi nan mun danna, zai baka daman kyamara ne ko kuma yana gallery ne, wato za ka ɗauke shi ne yanzu ko kuma direct daman yana cikin wayarka. Sun yanzu yana cikin wayar mu ne, bayan za mu ɗauka ba, sai mu danna na ƙasan nan gallery. So zai kai mu inda gallery mu yake, inda za mu zaɓa hoton mu sai mu ije a ciki. So mu yanzu za mu yi ƙasa. Idan muka yi ƙasa, so ga hoton mu nan kuna gani, mun yi selecting ɗin shi, hoton mu da muke da shi, national ID card mu.
Front kenan, mun ɗauka gaba. So gashi ne, idan ka duba za ga gashi nan da kanan ya maka wani alaman marking. So shi ka riga ka yi kenan. So idan ka yi, sai ka dawo nan ƙasa, gashi da aka sa back nan. So sai ka danna shi kuma, sai ka kuma zuwa ka je ka ɗauko bayan ID card ɗin. Daman already ka riga ka ɗauka gaba da baya, kawai ka yi a wayarka. So mu yanzu gashi nan kuna gani, ga gaban, ga bayan ID card ɗin nan. So kai tsaye. Amma idan dai da national ID card da kai, dole sai plastic ne. So idan baka da shi ne, aka amfani da voters card ko na. So idan ka duba za ku ga nan gefe biyu dukkanin gashi ya mana marking da green din rubutu. So zaran ya baka ko, sai ka zo nan ka danna submit. So gashi nan ga ce baka "Successfully, your document has been uploading so successfully, wait for 5 minutes." Zaka ya ce ka jira zuwa 5 minutes, sai zuwa 5 minutes ne domin komai zai verify. Yana yin verify, so direct da ka shigo nan ma ba zai kara wani baka ba ka sa wani document ɗinka. Shikenan, wallet ɗinka ta zama cikakken wallet. Zaka iya sa kuɗi ko miliyan nawa ne kaga dama, zaka iya adding ɗin kuɗi a ciki. So ko ya kaya ka kafin ma minti 5 zaka iya danna nan wajen, danna go to wallet ɗin nan. So idan ka danna, za ka koma wallet ɗinka. Za ka ga yanzu kuɗin da kai deposit za ka bai koma ba, tunda sun ce sai bayan minti 5 ne. So amma kai daman kafin ma ka sa kuɗi, idan ka baka da wani matsala, aka yi jiran shi minti aka ma iya mantawa da shi ko ka je ka abin ka, ga abin ka ya koma normal. Amma dan uwa, muna shawartan ka, idan kana sa kuɗi masu ɗimbin yawa cikin, so ka daure kai wannan abin, domin da zaran ka sa kuɗin da ya kai 500,000, ba ka sake karasa ko sisi ba, ko kasa zai tsaya pending ne. Dole sai ka wannan abin. Sannan kuma yan zan yi amfani da wannan dama, wannan coins da kuke gani a shi na XRP, mutane suna ta complain, suna ta complain akan, domin gaskiya coins ya faɗi sosai. So yan uwa, akwai dan charges din da America ta ma wannan kamfanin coins nan, shi yasa kuga coins nan yayi ƙasa sosai. Sun caje su kuɗi masu ɗimbin yawa wanda ya kai wajen miliyan, wajen miliyoyi, wajen biliyoyi ne dai kuɗin da suka caje su. So shi yasa ga coins ya ƙasa. Amma in Allah ya yarda, yanzu idan suka ga riga suka yi settling din komai, coins nan za ku ga ya fata shi. Kuma dan uwa, ka ga wai coins nan ya faɗi, ka je kai rushing, kana da kuɗi da yawa, ka je ka ce za ka siyar ko za ka faɗi ka dai cire kuɗin ka. A'a, akwai lokacin da Bitcoin, sai da Bitcoin wani mahaukaciyar faɗuwa, wanda suke da shi suka dinga siyarwa. Ko ya tashi tashi, sai da ya wani kuɗi wanda mutane daga baya suka dinga zuwa suna bakin ciki. A cryptocurrency ana samun abin nan, kamfani suna ma mutane wayo, wanda za ku ga sun sa coins din su yayi ƙasa. Dan yayi ƙasa ko kuma kowa zai ta ƙoƙarin ya je ya sayar nashi. Bayan kowa ya sayar nashi, sai ga kuma coins ya dawo yana sama, yana sama. So mutane kuma da kanan zo su ta da na sani. To kun ga sun riga sun buku, sun kwashe coins din hannun ku, ya mayar da su hannun su, domin akwai mutane da yawa wanda suke haka a lokacin Bitcoin. So wannan shine daman dan bayani da zan muku akan wannan abin nan, wannan babbar kasuwa ta Roqqu. Su kuma gashi nan za ku gaskiya coins, alhamdulillah, Bitcoin yau ya tayi sosai. Gashi nan za ku ga ya tashi, yana wajen miliyan 11 ko kuma in ce ma miliyan 12 kawai. So kun ga Bitcoin, kun ga ya tayi sosai, ga Ethereum maka, ga coins dai kala kala. So an ne za mu tsaya muku a ƙarshen bidiyon nan. Kuma dan uwa, kamanta yanzu ka fara ziyartar wannan channel, ka kamanta ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa, kuma ka mana like a wannan bidiyo idan ya burge ka. Mun gode. Insha Allah a bidiyon gaba akwai wasu wallet wallet ma za mu kawo muku su wanda suke tamkar kalar Roqqu nan, wanda zaka dinga zuwa wallet wallet kala kala kana siyayyan ka. So muna fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kuma ka manta, idan yanzu ka fara ziyartar wannan channel ɗin da dan uwa, ka mana alamar subscribe, kuma ka manta ka danna mana alamar like, kuma shine yake ƙara mana ƙarfin gwiwa. Wassalamu alaikum.